Amurka za ta tura ƙarin dakaru 1,500 kan iyaka da Mexico don yaƙi da baƙin haure. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewar 'yan daba na dab da ƙwace babban birnin ƙasar Haiti. Ma'aurata na farko 'yan luwaɗi maza sun yi shagalin aurensu a ƙasar Thailand bayan da dokar auren jinsi ta fara yin aiki a yau. Wata sabuwar gobarar daji ta ɓarke a arewacin birnin Los Angeles. Wutar dajin da ke yaɗuwa da sauri a cikin 'yan sa'o'i kaɗan ta cinye sama da hekta 390,000 a yankin tafkin Castaic. An ba da umarnin kwashe mutane sama da 31,000 da ke zaune a yankunan da ke kusa da tafkin mai tazarar kilomita 30 daga arewacin Los Angeles, kusa da birnin Santa Clarita. Sama da jami'an kashe gobara 4,000 ne aka baza a yankin da dama aka yi fama da mummunar gobarar daji, da jirage masu saukar angulu suke zuba ruwa domin kashe gobarar. Yanzu dai ba a san dalilan tashin wutar gobarar ba. Amurka za ta tura ƙarin dakaru 1,500 kan iyaka da Mexico don yaƙi da baƙin haure da ba su cikin ƙa'ida, in ji kakakin fadar White House Karoline Leavitt, waɗanda ta ce adadinsu zai kai 4,000. Donald Trump ya sanya wannan batu a matsayin ɗaya daga cikin batutuwa mafi mahimmanci tun a yaƙin neman zaɓensa, kuma tun bayan rantsar da shi a ranar Litinin ya jaddada kalaman nasa. Shugaban na Amurka ya kafa dokar ta ɓaci a kan iyakar ƙasar da Mexico a ranar farko da ya hau kan karagar mulki. A rana ta biyu jere, dakarun Isra'ila sun ci gaba da yin ɓarin wuta a birnin Jenin da ke gaɓar yammacin kogin Jordan, duk da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Hamas da Isra'ila. Gwamnan birnin Kamal Abu Rabo ya ce sojojin mamaya na Isra'ila sun yi kaca-kaca da duk hanyoyin da ke shiga Jenin da asibitin garin. Ya kuma ce ana yin harbe-harbe sannan jiragen sama na shawagi a sararin samaniya a birnin na Jenin wanda Isra'ila ta mamaye tun a shekara ta 1967. Gwamnan ya ce yanzu haka mutane kusan 200 suka makale a cikin asibitin birnin. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗin cewar duk wani ƙarin jinkiri na aikewa da tawagar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa zuwa Haiti na iya baiwa ƙungiyoyin 'yan daba damar karɓe iko da babban birnin ƙasar baki ɗaya. Rundunar ta kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya MAS da ke a ƙarƙashin jagorancin ƙasar Kenya har yanzu ba a tura ta ba zuwa Haitin saboda ƙarancin dakaru. Daga cikin jami'an tsaro 2,500 da ake buƙata, 'yan sanda 800 ne daga ƙasashe shida ake da su a halin yanzu. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, kashi 85 cikin 100 na birnin Port-au-Prince, babban birnin ƙasar na Haiti, na cikin hannun 'yan daba kawo yanzu. Ma'aurata na farko 'yan luwaɗi maza sun yi shagalan aurensu a ƙasar Thailand a yau. An yi auren Johnson na farko a Thailand bayan da dokar da aka amince da ita ta auren jinsi tun a cikin watan Yuni na shekarar bara ta fara aiki a yau. Sarkin Thailand ya rattaba hannu kan dokar auren jinsin ɗaya wadda aka sanar a ranar 24 ga watan Satumbar da ya gabata, bayan da Majalisar Dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da auren jinsin a cikin watan Yuni na shekara ta 2024. Thailand ita ce ƙasa ta farko a kudu maso gabashin Asiya, kuma ta uku a nahiyar bayan Taiwan da Nepal da suka amince da auren jinsin. Kana ta 40 a cikin sahun ƙasashen da suka amince da yin auren jinsin a duniya.
To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau ba da cewar wasu 'yan majalisun Jamus 'yan jam'iyyar The Green da ke cikin gwamnatin haɗaka ta SPD na ƙoƙarin ganin an halasta zubar da ciki. A Najeriya, kamfanin mai na NNPCL ya bayyana cewa ya gano cibiyoyi 55 na ɓarayin ɗanyen mai da ke aikin tace shi ta bayan fage. Za a ji rahoto kuma yadda gwamnatin Nijar ke ƙoƙarin ƙara inganta samar da ilimi mai zurfi ga ɗiya mata. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da Najeriya. A Najeriyar, kamfanin mai na NNPCL ya bayyana cewa ya gano cibiyoyi guda 55 da ɓarayin ɗanyen mai ke aikin tace shi ta bayan fage, da wurare da dama da ɓarayin ke fasa bututun mai domin kwasar ɗanyen man a sassa daban-daban na Niger Delta, inda aka kama da dama daga cikinsu. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ta hanyar amfani da jami'an tsaro na ƙasa da na sama da ta kai kamfanin mai na NNPCL ɗin gano sassan aikin tace ɗanyen mai kimanin 55 a yankin na Niger Delta, gami kuma da gano kafofi 29 da aka fasa bututayen mai da kuma samaman da ta kai sassa 179 da barayin na mai ke harkokinsu a yankin, al'amari ne da ya afku cikin satin da ya gabata, aikin kuma da ya kai ga kama barayin na mai su 30. Kan wannan ta'ada ta barayin na mai, shugaban kamfanin mai na NNPCL Mele Kyari cewa ya
Clearly, oil theft, not necessarily a local challenge.
Ya ce tuni muka gano cewar satar ɗanyen mai a Najeriya ba matsala ce kawai ta cikin gida ba, matsala ce da ta haɗa da sa hannun ƙasashen ƙetare, kuma a tsaye muke muna aikin shawo kan matsalar. Shi yasa kuma yanzu muka samu daidaito a adadin gangunan ɗanyen mai da ta kamaci a ranga haƙowa kullum. Kuma mun san cewar ɓarayin na mai su ma suna kai ɗanyen man na sata kasuwar mai ta duniya.
This market is a very global market.
Ta'adar satar ta ɗanyen mai da a Najeriya da kuma yawaitar sansanonin tace ɗanyen mai ɗin a sassan yankin na Niger Delta, kama daga musamman jihohin Rivers da Bayelsa da Delta gami da Imo, matsala ce da ta daɗe hukumomin ƙasar na ta fama. Kuma matsalar ita ce da zarar jami'an tsaro na ƙasa da na sama sun tarwatsa sansanonin da barayin ke ta'annacin su, sai a ga kashe gari sun sake matsugunin ci gaba da hada-hadar su. Don haka aiki ne na tufka da warwara da jami'an tsaro ke yi a yankin. A baya bayan nan ne aka ba da alƙalman cewar cikin shekaru 2 kacal an kai ga gano sassan tace ɗanyen man sata kimanin 6,800, kuma akan bututayen man kamfanin man na NNPCL kawai an kai ga cire tiyo 4,486 na zukar ɗanyen man sata. A shekarar 2022 sai da akalla barayin ɗanyen mai 100 suka babbake har lahira bayan wuta ta tashi yayin da suke aikin tace ɗanyen man da suka sata. Barayin na mai da yakan haddasa ɗimbin hasara ta kuɗaɗe ga ƙasar. Misali shine na hasarar dala biliyan 10 a tsakanin watannin Janairu da Yuli na shekarar 2024, inda kullum Najeriya ke hasarar gangunan ɗanyen mai 437.
Clean air is should be.
Mr. Kentabe Ibrado kenan, wadda jami'i ne na ƙungiyar kare muhalli ta Environmental Rights Action Friends of the Earth, ke cewar shakar iska mai tsafta haƙƙi ne, kuma al'ummomin yankin Niger Delta sun rasa hakan.
There is no access to clean air.
Bayanai dai na nuna cewar ɗaurin gindin wasu jami'an tsaro da shugabannin al'ummomi a yankin game da wasu ɓata garin ma'aikatan kamfanonin ayyukan mai na ajerin dalilai da suka sa matsalar ta satar ɗanyen mai ta ƙici ta cinyewa tare ma da ƙara girmama. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To a Najeriya, gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya baiwa wani malamin mai suna Kayode Adewale da ke koyarwa a makarantar sakandare kyautar naira miliyan 5 da kuma kataɓaren gida saboda ƙoƙarin da yake yi na koyar da ɗalibai ilimin fasaha bisa hikima da jajircewa akan aikinsa na yau da kullum. Wakilinmu Mansur Bala Bello ya aiko mana da wannan rahoto.
You get 21st century content that can enrich your learning outcome in mathematics.
Kayode Adewale kenan a yayin da yake koyarwa a cikin wani aji a makarantar da yake koyarwa.
A shekara ta 2006 ya fara koyarwa a wata firamare, a shekara ta 2008 kuwa ya koma koyarwa a sakandare, inda ya kuma samu lambar yabo ta zama zakaran malami a shekara ta 2020 a jiharsa ta Ogun da ke kusaci da birnin Legas. Mr. Adewale dai ya samu kyaututtuka da dama tare da halartar ƙasashen duniya duk da sunan malamin makarantar sakandare a tarurruka na masana. Ƙungiyar rumfa ta malaman ƙasashen duniya da ake kira da suna Global Teacher Prize Award ta sanya sunansa cikin jerin mutane 50 da za su fafata wajen cin kyautar dalar Amurka miliyan 1, kwatankwacin naira kusan miliyan 1000 kenan a Najeriya. Ga dai abin da yake cewa dangane da wannan matsaya da ya samu kansa a ciki.
In 2025, by God's grace, I've
A cikin wannan shekara ne da ikon Allah sunana ya fito cikin jerin waɗanda za su iya samun kyauta ta dala miliyan 1 daga ƙungiyar Global Teacher Award Prize.
Prize competing for $1 million.
Professor Muhammad bin Abdallah, masani ta fannin ilimin zamani, ga abin da yake cewa dangane da wannan mai suna Adewale.
Kuma wannan bawan Allah ba ƙaramin jari ba ne a cikin al'umma. Daga abin da aka faɗa cewa wato ba Najeriya ba, ba Afirka ba, a duniya ce take ƙoƙarin ta karrama wannan bawan Allah. To wannan karamcin ba nashi ba ne, na Najeriya ne, na al'ummanmu ne. Kuma wajibi ne mu ci gaba da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan bawan Allah da wasu masu kama da shi a cikin al'umma.
Dr. Mustapha Muqaddas Darma cewa ya irin su Adewale na baje a sauran jihohin Najeriya, sai dai in ba a nema ba.
Wannan abin da aka yi wa malamin nan shi ya tabbatar mana da kyakkyawan zaton mu na wannan jiha wajen ƙoƙarin ciyar da ilimi gaba. Wanda da haka ake a sauran wurare da ba labarin ya sha bamban. Shi wannan yaro ba shi ɗaya ba ne, akwai irinsa a kowane lungu a ƙasar nan. Illa sauran mutane ba su samu ta goma shi ba.
Masu iya magana kan ce tuni ladan malami ya tashi daga nema a lahira, tun daga duniya yake samun ladansa ga idanun masu bibiyar ilimi ta tasirinsa a rayuwar bil'adama. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar ma da ke maƙwabtaka da tarayyar ta Najeriya, batun ilimin ne ke ɗaukar hankali, inda hukumomi suka samar da makarantar ilimin kimiyya ta 'yan mata da ke matakin share fagen shiga jami'a. Fadar mulkin Taimai na son nan gaba makarantar ta yaye 'yan mata injiniyoyi da masana kimiyya a fannoni daban-daban. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya ziyarci wannan makaranta, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Wannan makaranta dai da ke cikin shekararta ta biyu da kafuwa na da ɗalibai dukkaninsu 'yan mata 110 a halin yanzu, wanda kuma makaranta ce ta kwana, inda gwamnati ke bi sau da kafa ta hanyar samar da dukkanin abubuwan da suka dace domin ganin yaran sun yi karatu don gobe a samu masana ƙwararru a fannin ilimin kimiyya. Kuma yaran sun ce dukkaninsu suna da cikakken buri a wannan makaranta.
Sunana Umaru Said Maryam daga Maraɗi. Ni dai burin da nike da shi shine in samu in ga ƙasata ta ci gaba, na yi wani abu wanda zai samu ya amfani 'yan ƙasar da ke ciki. Tunda a nan makaranta akwai wasu activity wanda suke koya ma mutum yadda zai zuwa ya yi magana gaban jama'a. Akwai wanda suke koya mana Ingilishi wanda ba cikin kowane makarantu ake yin shi ba. Kuma akwai wasu wanda suke koya mana yadda za mu haɗa kamar na'urori da komi da komi.
Sunana Abdulrazak Suleiman Fatima daga cikin Yamai nake. Shekara ta farko ce nake nan ga cikin makarantar ga. Burina shine in yi karatu mai zurfi inda zan yi in taimaka min Nijar ta ci gaba. Makarantar ba ta laihi, muna ci abinci mai kyawu, ana ba mu wurin kwana mai kyawu, muna ci muna sha kuma muna karatu, kenan ba ta da matsala.
Wannan makaranta dai ta koyar da ilimin lissafi, har haɗa magunguna da sauran ilimin kimiyya. Ta kumshi wuraren kwana, wurin dafa abinci, ɗakin shan magani ga marasa lafiya da kuma ɗakunan karatu ingantattu ta yadda yaran da suka samu shiga za su samu ƙwarin gwiwa na yin karatunsu cikin tsanaki. Sama'ila Rafiu shine jagoran wannan makaranta.
Tun da daɗewa in ka fara ganin su 'yan matan ɗin kama ana son a bar su baya kamar cikin fasali na science.
To sai sun ce a'a, shi wannan fanni na kimiyya ai shi ne ke tafiyar da duniya. To tunda shi ne ke tafiyar da duniya, kuma mata ai su ne uwayen duniya, kenan ba su hidda wuri na musamman wanda za a keɓe 'yan mata, wanda za a ba su darashi, wanda za su tafiyar da al'amura na shugaban ƙasa.
A kwanakin baya dai sai da ministar kula da harkokin ilimi na sakandare Dr. Elizabeth Sherif ta ziyarci wannan makaranta domin baiwa waɗannan 'yan mata ƙwarin gwiwa. Sai dai kuma shi ma daga nashi ɓangare jagoran makarantar Sama'ila Rafiu shi kuma kiraye ga iyaye da su kama musu don ganin an cimma burin da aka sawa gaba.
Su ba yaran mahimmanci akan sha'anin karatun ɗin, su riƙa ba su ƙarfin gwiwa na saboda yaran ɗin su ma su yi aiki.
Hukumomin ƙasar ta Nijar da na mulkin soja tun bayan da suka rungumi aƙida ta samun cikakken mulkin kai suka tashi tsaye-tsayen daka wajen ganin fannin ilimi ya bunƙasa a ƙasar ta Nijar. Ganin yadda ƙasar ta Nijar ke da arzikin mai da sauran arziki na ƙarƙashin ƙasa irin su ƙarfen uranium. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai Ghana, inda kwamitin tantance ministoci da sabon shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya naɗa ya sahalewa 42 daga cikin ministocin da aka gama tantancewa, a ciki har da mata guda bakwai. Daga fadar gwamnatin ƙasar ta Accra, wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango ta aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Gwamnatin da ta shuɗe na jam'iyyar NPP ta yi aiki ne da ministoci sama da 120, abin da kuma ya kasance jigo a sakonnin neman zaɓe na sabon shugaban Ghana John Mahama, kuma ya ci galaba bisa alkawarin aiki tare da ministoci 60 kacal, duk da cewa zaɓin wasu ministocin a wasu ma'aikatu ya janyo cece kuce, musamman ma zaɓin musulmi a matsayin jagoran hukumar kula da cacen loto a ƙasar da aka tada jijiyoyin wuya a kai. Haka kuma samun akasi na wasu ministocin a wasu ma'aikatun. Ko da yake manazarta ayyukan gwamnati na yaba ɗaukacin ministocin da aka zaɓa da a cewar su matasa ne wanda ya dace da wannan lokaci da muke ciki. Sai dai su kansu matasan da ke tsokaci akan zaɓin wasu ministocin daga jihohinsu a yankin Bole Bamboi na yankin Savanan jihar Arewaci da kuma matasa na yankin Ho a jihar Oti, barazana ne suke yi akan gudanar da zanga-zanga na rashin samun wakilcin ɗan asalin yankunan su. Amma kuma a jihar Ashanti, inda aka zaɓi Muhammad Muntaka Mubarak a matsayin ministan tsaron cikin gida, ga abin da suke cewa.
Sunana Abdurrahman Lopez. Kin ga lamarin da appointment da aka yi na jakadu na jiha da kuma cabinet, gaskiya ni ya min daɗi, don cikinsu ka duba yawanci matasa ne. Irin wannan mu ma ya iya same mu, don yanzu yanda aka ɗauka matasa, kuma kin ga ta wani ɓangare kuma an zaɓi mata, kuma su ma suna cikin wannan, kamar su bakwai ko fiye da haka ne.
Sunana Firdausi Ibrahim. Bayani akan appointment da aka bayar a gwamnati na ministoci abu ne mai kyau, amma dai an ɗan samu akasi a nawa ganin. Dan ya kamata a ce mata da aka bayar guda bakwai ɗin nan su wuce haka.
Yawan ministoci ko kuwa faɗin gwamnati ta yi matuƙar tasiri a yawan sukar da gwamnatin da ta shuɗe ta saba sha, na daga cikin dalilan da cin hanci da rashawa ya yi katutu. Kuma koshin rage yawan ministocin da kuma majan wasu ma'aikatun da wannan gwamnatin ta fara yi kan iya kai ga cimma burin yakan rashawa da hukumomi a Ghana ke yi. Ibrahim Khalilullah Uthman, editan mujallar Ecomedia Africa da ke fafutukan yaƙi da cin rashawa a Ghana.
A wannan karin shugaban ƙasa John Dramani Mahama abubuwa guda uku ya duba ya zaɓi ministoci. Na farko, cancanta da kuma iya aiki. Na biyu, ƙwarewansu, kuma na uku, tarihi da suke da shi a cikin harkoki da suka yi na yau da kullum a shekaru yawa. Wannan za ya taimaka wurin rage cin hanci da rashawa, saboda ministoci guda 60 muke da su, guda 16 na jihohi kenan, kuma sauran ministoci ne da za su kula ga ɓangarori daban-daban. So saboda haka a yanzu da ki ga cewa minista ne guda ɗaya, wasu ma daga cikin su ministocin ma da za a zaɓe ba za su samu mataimakai ba.
Abin zaman jira a gani ƙarin mata ministocin da za a yi kamun kammala zaɓin ministocin baki ɗayansu su 60. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
A yayin da sabon shugaban Amurka Donald Trump ke ci gaba da rattaba hannu kan ƙudurorin manufofinsa, 'yan Afirka kuwa na tafka muhawara ne kan yadda wa'adi na biyu na Trump ɗin zai shafi nafiyarsu. Salisu Adamu Usman na ɗauke da rahoto dangane da wannan batu.
A wa'adinsa na farko dai shugaba Trump bai wani mai da hankali kan dangantakar nahiyar Afirka da Amurka ba, ko da a jawabinsa na jim kaɗan bayan rantsuwar kama aiki a wannan wa'adin na biyu.
Trump fa bai faɗi wani abu ba kan alaƙar ƙasarsa da Afirka illa kawai batun korar baƙi da suka shigar masa ƙasa ta haramtacciyar hanya. To duk da cewa Mr. Trump bai ce komai ba, hakan bai hana 'yan Afirkan kuma bayyana tunaninsu kan salon mulkin shugaban ba. Da dama daga cikin al'ummar Ghana da DW ta tattauna da su daina da fata mabambanta daga gwamnatin. Jennifer Nati ta ce tana da ƙwarin gwiwa kan hulɗar Amurka da Afirka.
So for Donald Trump's second term in office, I'm expecting.
Ta ce ga wa'adin Trump na biyu, ina sa ran zai mayar da hankali kan ƙarfafa dangantaka da ƙasashen Afirka, ganin cewa Ghana ma na cikin ƙasashen, sannan a ɓangaren korar baƙi marasa takardu.